أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyar mu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa da komai, wanda ya dasa ne kaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke kyakkyawan dako na sallar Juma'a. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a a cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna kuma a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-a'ta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, sati da ya wuce mun hatta mai darasin da muka ɗauko akan mahimmancin infaki, ciyarwa. Ya samo asali ne daga ainihin haskakawa da muka yi akan mahimmancin tallafa ma marayu, sannan muka gangaro zuwa ga haɗarin rowa. To yau za mu kutsa wani faifai ne na zamantakewan aure. Dalili shine kiraye-kiraye da ake ta mana maza da mata da shawarwari cewa yana da kyau a dawo a kalli zamantakewan aure, domin al'amuran kullum suna lalacewa. Auratayyarmu kullum al'amuran lalacewa yake, yana baya. To mu kuma galibi abin da ke da alaƙa da aure mun fi yin magana a munasaba na auren. To amma tunda buƙata ce ta taso, muka ga za mu ɗan faɗi abin da Allah ya sawwaƙe mana. Darasin na kasa shi kamar haka. Abu na farko, fa'idojin da ke cikin aure. Sannan abu na biyu, matsayin su ma'auratan. Sannan abu na uku, hanyoyin da musulunci ya tanaza wurin warware mishkilan ma'aurata. Sannan abu na huɗu shine yadda ake saki. Abu na biyar, cutar wanda saki yake yi ga al'umma, yake yi ga environment, yake yi ga zumunci, yake yi hatta ga ƙarfin da muke tare da shi. Sannan lokaci ya ba mu, za mu gangara zuwa ga idda. Iddan nan kuma da idda na mutsallaka wanda aka sake ta, da idda kuma na mutuwa. Kun ga zai wahala lokacin da muke da shi a yau ya ba mu daman mu hattame wannan, sai dai mu ɗibi abin da ya sawwaƙa mana.
Idan tafiya ce tafiya, sai mu rinka matsawa har dai mu kai zuwa ga abin da Allah subhanahu wataala ya tsara. Matun da na ga ladan ya shigo, bari ya kira mana sallah sai mu ɗora. Assalamu alaikum. Saboda haka, abu na farko da ya kamata mu fahimta a wannan gaba shine aure abu ne mai mahimmanci ga jinsin mutane, wanda malamai na cewa shine manufa ta biyu na halittar ɗan adam bayan manufa ta farko. Manufa ta farko na halitta shine bauta. Shine Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsin mutane da jinsin aljannu ba. Allah ya ce sai dai don su bautata mini. Ma'ana manufan halitta na da naka shine kadaita Allah. Shine wannan manufan. Duk wani abun da ka sani wanda kake kan shi kake ganin zai fishe ka, to wallahi ba shine manufan zuwanka duniya ba. Kuma in ka riƙe shi ba zai fishe ka ba, kuma ba za ka rabauta ba, kuma bukatan ka ba za ta biya ba. Shi yasa mu fahimci wannan da kyau. Ɗazu nake gaya ma mata, akwai abin da aka yi shi don mu, akwai abin da aka yi shi don akwai abin da aka yi shi don mu, akwai abin da aka yi mu don shi. Menene aka yi shi don mu? Duk wannan gyale-gyalen na duniya da kuke gani, Allah ya yi mana ne don mu yi ma'amala mu ji daɗin bautarsa, amma ba shi ne gaya ba. Shi yasa kuke ganin wanda suka fahimce ta, suka fahimci gaba, suka fahimci duniya, to ba su sa irin waɗannan abubuwa na rayuwar duniya a zukatansu, sun sa ne a hannayensu. Abin da yake hannunka in kaga zai bata maka lokaci, me za ka yi? Yadda shi za ka. Sai suka ɗauki ibada sai suka sa a zukatansu. Duk abin da ba ku zato, komai da Allah ya ɗora musu sun kawo, da talauci sun kawo, yunwansu ya fi namu, talaucinsu ya fi namu, hadaransu ya fi namu, amma kuma tare da haka ba su ɗaga kafa wurin alaƙarsu da Allah ba. Ko kuma yau da yawa wani talauci ya sa ya bar Allah, wani yunwa ya sa ya bar Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Alhali ba shi ne sila ba. Shi duk abin da ke kan ƙasa, a'a, in ma ka sama jaraba ka Allah ya. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha.
إنا جعلنا على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, lalle mun sanya abin da ke kan ƙasa zinatan laha, ya zama kwalliya ne ga ƙasa. Linabluwahum, Allah ya ce domin mu jarraba su, su yan ƙasa. Mene? Ayyuhum ahsanu amal. Wane ne za mu azurta shi ya kyautata yi? Wane ne ba mu bashi ba ya kalle mu ya abin da muke so? Shine manufa. Shi sa ka lura da kyau, Allah gafarta malam, kar hankalinka ya tashi. Wani mai mulki kai ake mulka, ba ka gaskanta ba. Wani da sarauta kai ake ma sarauta, ba ka gaskanta ba har wani da dukiya kai baka da shi, wallahi baka gaskanta ba. Baka gaskanta ba, ba nan ne ba. A tun farko dama Allah bai yi mu ɗaya ba. Za a samu masu sarauta, za a samu wanda za a yi masarauta. Za a samu masu mulki, za a samu wanda za a mulka. Za a samu masu dukiya, za a samu wanda suke fakirai. Haka Allah ya tsara. Haka Allah ya tsara. Kai da ya ɗauko ya baka ba kafi ba ne.
Kai da ba baka ba, ba an fi ka ba ne. Ina fifikon yake? Inna akramakum indallahi.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafificin ku shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Wallahi kana can kana kaskanta idan wani nan ko ka fi shi. Rubba ash'asa akbara law aqsama ala Allah la abar. Za a ga mutum ash'asa akbara talaka fitik. Irin waɗanda za a yi sha'ani ake ɗauko 'yan banga. Za a yi sha'ani ga an gayyato 'yan zamda 'yan banga. To saboda mutanen Allah ne talakawa. Manzo Allah ya ce to irin wannan law aqsama ala Allah, da zai rantse da Allah. Ya ce wallahi za a yi ruwa yau, sai Allah ya barantar da shi. Amma suturan shi bai kai ba, launinsa bai kai ba, matsayinsa bai kai ba, amma ya kai a wajen Allah. Kisa akwai wanda zaka je ka wulaƙanta shi, wallahi Allah sai ya tsaya mashi. Kada ga mutum da zunubi, wai yana zunubi, baka san da yin zunubin yanzu jiya da daddare ba ya suka yi da Allah. In ka zo ka ɗau mataki akan wannan zunubin, sai Allah ya jarabe ka. Domin kai a zahiri ne kake ganin ya bar Allah, shi kuma ya daidaita da Allah tun jiya. A lokacin ya zama waliyin Allah, ka zo za ka yi faɗa da shi. In muka zo muna auna rayuwa a haka, za ka huta. Duk hawan jini jinin nan wallahi zai rabu da duk yawanci hawan jinin da kake ganin damuwa ne. Mutanen da ba su tsara rayuwarsu irin yadda muka tsara ba sun zauna lafiya. Bai sa aka ban ji ɓarawon hula. Kuma yanzu Allah ya azurta mu ne ba mu yarda da arzikin Allah ba. Babban arziki Allah ya yi ka musulmi, akwai arzikin da ya kai wani? Babu shi. Falalan Allah ne, walau la fadlillahi alaikum wa rahmatuhu ma zakka
ولولا فضل الله عليكم ورحمته
minkum min ahadin abadan.
ما زكى منكم ما زكى منكم
Min ahadin abadan.
ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء.
Allah ya ce walau la fadlillahi alaikum, ba dun falalan Allah ba ya shi fida ta akan. Baka gane falalan Allah ba? Wallahi musulunci. Baka gane falalan Allah ba, ya sanya ku cikin jama'an Qur'ani. Wa rahmatu, da Rahman Allah, ma zaka minkum min ahadin abada. Allah ya ce ba zai tsarkake kowa ba a cikin. Ashe tsarkin musulunci ne kuma kana da ita. Kin mun gane wannan da kyau. Tsarkin alaka da Allah ne kuma kana kanta. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah subhanahu wataala shine yake tsarkake wanda yake. Isa ka jima'a wani wurin Allah ya ce wala tuzakku anfusakum.
ولا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan. Ka rinka ganin kafuwa ne. Allah ya ce huwa a'lamu biman ittaqa, shine mafi sanin mai takawa. Ku gina rayuwanku a haka za ku zauna lafiya jama'a. To manufa ta farko ibada. To manufa ta biyu sai Allah ya shar'anta mana auratayya. Me yasa? Saboda shi kuma Allah yana son mu haɗu, ya san yadda ya yi mu. Domin ya yi mu da rauni, dan ya ce wa khuliqal insanu da'ifa.
وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halitta dan adam ne cikin rauni. Kai kaɗai in an baka, akwai abin da zai gagare ka. Akwai abin da ba za ka iya ba. Ka ga tasarrufi, a juya sama, a juya ƙasa, a kawo ruwa, a kawo sanyi, a kawo zafi, rana ta fito, wata ta fito, taurari su fito, a ce wane ya samu, wane ya rasa, wane na da shi, wane bai da shi. Wanda ke wannan Allah ne shi kaɗai, wani bai sa mai hannu. Amma kai ba ka iya tasarifi, wallahi sai ka haɗu da wani.
Isa tun a wurin halittar ma sai bai yi ka kai kadai ba, bai yi ka kai kadai ba. Sai ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wa min kulli shay'in, dukkan komai, khalaqna zawjayn. Allah ya ce mun halitta biyu. In aka ce sama sai a ce mai ƙasa. Aka samu farin ciki sai a samu mai baƙin ciki. Aka samu samu an jima sai a ce rashi. Haka take, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce ko kwa wasu. To Allah ya san cewa kai kadai ba za ka kai labari ba. Sai ka haɗu da ni, sai na haɗu da kai, daga nan sai amfani ta fito. Ni plus kai is equal to ne amfani. Amma kai kadai baka yi saba wallahi. To Allah yana son haɗuwa, sai shar'anta mana auratayya. Matanka ta taimake ka, kai ma ka taimake ta. Ana aure ne tsakanin taimakekeniya. Kisa waɗannan abun biyu ku riƙe su da kyau, hatta masu da'awa wallahi ana auna su da waɗannan abubuwa guda biyu. Idan mutum ya zo yana da'awan addini amma kuma ba ƙarƙashin haɗuwan kan mutane ba, ƙarya yake. In mutum ya zo yana da'awan haɗin kai ba ƙarƙashin aƙida ba, ƙarya yake. Ai muna da waɗanda suke da wannan, ko ba haka ba? Yanzu Shi'a kullum suna da awon haɗuwa ne, ko ba haka ba ne ba? A zo a haɗu, a zo a haɗu, musulunci ɗaya, musulunci kawai. To amma akan mene? Ina aƙida? Ina haɗuwan banza ne. Ai sai an haɗa su biyu. A gidanka ala gaba da mala ka kafa mimbarin aƙida, ka gani sai ka ga kuma Allah ya haɗa maka gida. Ita ce tushe jama'a. To Allah yana son mu zo a dunkule, sai shar'anta mana aure, kan mu zo pieces pieces. Domin in kowa ya zo ba ta aure ba, wannan zaman bai yiwuwa. Wannan zaman da ka gan shi ba zai yiwu ba. Da ya ka zauna a masallaci ka tankwashe kafa ba wani abu ba ne, ka zo ne sai da aka yi fatiha aka haife ka. Ɗan gaban fatiha baya zuwa nan. Saboda tun abin da ke sababar da ƙaunar da haɗuwa aure ne, shi kuma ya zo ba aure. Na rantse maka da Allah, ba za ka gane muhimmancin aure kai ma iyayenka addu'a ba in suna raye, in sun mutu ka bi su da roƙa musu gafara ba. Wallahi bawan Allah, sai ka ga wanda ya zo ba ta aure ba, rayuwarsa yadda yake kasancewa. Wata mata ta kira ɗaya daga cikin malamanmu, ta ce ya halasta ta kashe kanta. Ta ce duniya ba daɗi malam. Malam zan kashe kaina. Ni abin da nake nema, yaya in na kashe kaina na je wajen Allah? Ya tambaye ta me ya faru. Ta ce ta zauna tsawon rayuwarta cikin mutunci. Ta aurar da yaranta a gidan aure. Sannan kawai sai aka gora ma diyarta ɗaya a gidan aure. Da suka fara faɗa da ‘yar uwan zamanta sai ta ce ‘yar tsintattu kawai, wanda ba a san asalinki ba. Daɗin abin ni an san asali na. Ka san mata sun fi ka bincike, musamman in za ka yi mata ‘yar uwan zama. Wallahi sai ta je ta binciko wannan ‘yar uwan zama ta gane komai nata. In ta same ta da wani tabo, wani abu na tasowa za ta watsa, kai ma baka sani. Na yi sallah a wani masallaci, wani yake ban labari. Kishiya ce ta sa ‘yar uwarta a gaba, tana yin ma Kishiyar nata gori, kuma abun bakin ciki ita uwar gida ita take ma amarya gori. Na sharhanta baba, baban dan dako ne, tana daɗin abin da yi, amma ba a san asalin angulu ba. Kaskantattun mutane. Ba dai wani abin da aka tsaya ana yi sai dako. Kishiyar nan ranta ya ɓaci, kullum ta harba mata. Mijin yana gida ran ya ji tana harba mata. Ya rasa yadda zai yi, fito ya magana. Kun san mata. Da ma amaryan ne take cakalan uwar gida, in yi magana a daidaita, amma in akan amarya ne sai a ce yayi mai. Ya rasa yadda zai yi. Tana shigowa ɗaki ya ce, in ta sake yi miki, ya ce ta kuma babanta gwanjo yake siyarwa. Ce gwanjo. Kenan da ta taso mata ta ce wai daɗin abu, ni baba na dako ne, shi ko baban wata ai gwanjo yake siyarwa. Sai ta shigo ta ce Allah ya tsino maka albarka. Munafikin Allah. Kenan ta san ba inda za ta ji sai a ina? Sai a wanci. Ya ce daga ranar ya ji tsit. Kila mun gano wannan da kyau. To su mata na da wannan. Shi ne ta jefa ma wancan. Shikenan yarinya sai ta zo ta gaya ma uwanta ga fa abin da aka gaya mata a gidan aure. Ta kuma uwa ta ce sai ta ɗau mataki. Mataki na shari'a. Tunda ita ta san asalinta, hankali ya tashi ta tada kura. Sai wani dattijo a makwabtan sai ya kiranta. Ya ce maganan nan ki bar shi. Allura za ta tono miki garma. Ta ce me yake nufi? Ya ce ni dai na ce ki bar shi. Ki yi haƙuri, za ki ga amfanin haƙuri. Ta matsa. Ta ce to ta ji ta haƙura, amma dan Allah ya gaya mata dan gaba. Kunni ya girma kaka. Kawai sai ya ce mata to wani da ake jingina miki shi gaskiya ba shine mahaifinki. Ya ce tsintanta aka yi. Shi bai taɓa haihuwa ba ne ya riƙe ta a matsayin ya. Yana gaya mata haka ta dagule. Tun daga ranar ba ta ƙara sukuni ba. Ta ce ma malaminmu idan ta ga mutane biyu sun keɓe suna magana, sai ta rinka jin suna tattauna wannan matsalar ne, sai ta ƙara. Akan haka ta tashi a jihar Kaduna, ta koma Abuja, daga Abuja ta koma Suleja, daga Suleja ta koma Okene. A Okenen ne kawai ta ga kawai in ya yiwu kawai ta kashe kanta. Me yasa? Saboda ta zo ba ta hanyar aure ba. Baka gane babanka ya taimake ka ba. Baka gane mahaifiyarka ta taimake ka ba. Da ta zo da kai ta hanyar aure. Ina samun yara marasa hankali. Zo mu zauna, zo mu saba. Ina ruwanka da faɗan baba da mama? In ba kai da ƙiƙi ba sauna, ina ruwanka? Sanda suka haɗu, ka sani? Yau da gobe don sun samu saɓani ka koma kana gaba da babanka? Wai ka tsaya mashi? Ka tsaya mata? Wallahi na yi sulhun wani malam. Uwan ta zo ta gaya min yana gaba da uban, na je na same shi. Sai ya ce min ya yadda zai dawo ya gaishe shi, amma in ja mai layi. Shi ba zai yadda ya rinka cin mutuncin mahaifiyar shi ba. Wallahi jama'a haka aka yi. In ja ma baban layi. Sauna kira mini sha-sha-sha. Kai da ta zo da kai ba uban, ka isa ka gaisa da mu? Wallahi kila ma da baka rayu ba. Ba haihuwan suke su jefar da yaran ba.
Ba an samu wanda ta haihu da daddare, tana haihuwa ta haƙa rami ta bizne yaron, ba ta bizne shi da kyau ba, ta bar ainihin cibiyarsa a waje. Karnuka suka zo suka yi badali da shi. Ka gaya min ta aure mamanka za ta yi maka wannan? Aure soyayya yake sawa. Ku fahimci wannan da kyau jama'a. Wanda iyayensu suke nan sai ta musu addu'a. Wanda iyayensu suka mutu sai ta roƙa musu gafara. Wallahi sun taimake ka, ko ba su yi ma komai ba. Sun gama taimakon ka tunda suka haife ka, ka zo ta aure. Aure babban magana ne. An shar'anta mana ne don mu samu soyayya da ƙaunan juna da zumunci. Shi sa an kana karanta Qur'ani sai ka ga Allah subhanahu wataala yana jan hankalin mu mai aure da uslubai daban-daban. Wai in baka kamu ta can baka kamu ta nan, in baka kamu ta can baka kamu ta nan. A wani wurin sai Allah ya nuna maka aure sunna ne na annabawan Allah, sunna ne na mafifita halitta. In ana maganan daraja mutum a cikin mutane annabawa, a cikin mutane manzanni, a cikin manzanni ulul azmi minar rusul, ulul azmi minar rusul ɗin nan su biyar, a cikin su wanda yake da lamba mafi girma annabi Muhammad. To shi ma manzo ne, sai Allah ya ce wa laqad arsalna rusula min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ya ce wa laqad arsalna rusula min qablika, haƙiƙa mun aiki manzanni kafin kai. Allah ya ce wa ja'alna lahum, sai muka sanya musu azwajan, muka sanya musu mataye wa zuriya, sannan da yaya. Aure sunna ne na annabawan Allah tun daga kan baban mu annabi Adam. Allah yana halitta shi sai ya halitta mishi Hawwa dan ya samu natsuwa. Yasa in ka zauna baka da mata mun san kai waye. Baka da mata wallahi mun san duniyan nan baka ɗanɗane ta ba. Baka san wani abu zaƙin duniya ba sai kana da mata. Matan ma ai sa'a ta wuce ɗaya. Ai duk da kake ganin masu mata daidai ɗin nan, to su ma dai Allah sa mu dace. Aminin gwauro algaba. Bambancinka da gwaura ai ba wani kai ko. Bahaushe ya faɗi wannan, ya ce mai mata ɗaya mai? Ina jin mafiya yawa mata ɗaya ɗaya suke da shi. Shi sa ka ji ansawan ya gagara. Mai mata ɗaya? To kaga wanda suka ansa wanda suka wuce. Wai kuskure yi, wallahi bai kuskure ba. Kai wani malami ya gaya mun asalin mai mata ɗaya wai. Mai mata ɗaya mai ne? Aminin Goro. Ya ce an zo ne ana tattauna ana kirari, sai mai mata huɗu ya tashi ce shi na jinjira, Rabia, shi na sabuwa, shi na barmani. Sai mai uku ya tashi ya ce sai shi na Jamila da Hauwa da Safara. Mai biyu na tashi ya ce sai shi na Zainab da Maimuna. Mai ɗaya zai tashi goro ya ce wallahi ka tashi sai na tashi. Da mai kafi ni? To amma ƙwara ɗayan ma bari ka ji tasirinta. Annabi Adam ana halitta shi a cikin aljanna ne. Komai da ka sani yana da shi. Domin Allah ya ce wa inna laka alla taju'a fiha.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Je ka.
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara. Lalle kai a cikin gidan aljanna ba za ka yi yunwa. Wala ta'ara, ba za ka yi tsaraici. Kaskanci na zahiri da baɗini Allah ya ce an cire ma. Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. A ciki ba za ka ji kishi ba kuma ba za ka rasa wurin zama ba, ba zafin rana. Amma tare da haka annabi Adam bai samu nutsuwa ba sai da aka halitta masa Hawwa. Da wannan yana nuna maka in aka ce mutum ba shi da iyali, komai da ka sani zai rinka zuwa a watsan.
Ba shi da manufa, bai san inda za shi ba. Za a wayi gari ba shi, kuma za a manta da shi nasiyan mansiya. Sa ga mutanen da ba su yi sakaci da wannan gaban. Yanzu ne muka yi sakaci. Ya faɗa sati 3 da ya wuce, ga mutum shekara 35, 40, wai saurayi. Wani ya je yana neman wata yarinya, tana son shi, amma shekaran shi 40 da wani abu da biyar. Babanta ya zo yana gaya mun, na ce ina mai tabbatar maka kaɗa auren nan za ka yi nadama. Shekaran ta 13 ko 14 ba ta yi ba, shi kuma 45. Ana samun shekara 5 masu kyau yayi ƙasa, ita kuma tana da ƙarfi lokacin take buƙatar rayuwa. Irinsu ne kake gani ana samun matan aure a hotel. Ya ce ku yi nazari, akwai kufu'i. Ila mun gane wannan da kyau. Kenan sunnan annabawan Allah ne tun da kan annabi Adam har ya zuwa annabi Muhammad. Kaga ta nan Allah sai ya ji hankalinmu da nuna mana aure fa manyan mutane suke. A wani wurin sai Allah ya nuna mana shi auren nan da ka gan shi maganin talauci ne. Wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum.
والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Je ka. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku auren da gwagwaran cikin, wa salihina min ibadikum, da salihai cikin bayin, wa ima'ikum, da kuyangun. Allah gwanin bayani, Allah ya san kowa. Allah ya ce in yakunu fuqara, in ma'auratan fakirai ne, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su daga falalansa. Wallahi mutanen da daga aure mutum ya haye ke. Daga aure. Matan da ta yi aure in ba ta haye da aure ba tana haihuwa. Abinda za a tara mata daga nan sai ta sai tinkiya. Ba an kara ba sai ka ji ta da fili wata rana sai gida. Wani daga auren dalilin ɗagawan shi kenan sai tunani ya zo masa. Bari ya je ya nema. Aure yana sa tadbiri ne, yana motsa tunanin ɗan adam. Isa ga a da ko mutum aka ga baya ji sai a ce ai mai aure. Wani da an mashi ya dawo saiti. Na taɓa gaya muku an samu wani tsohon ɓarawo sata yake yi, iyayen suka ce ai mai aure. Aure kawai. Aka narta mishi aure, auren kuma irin na da na gata. Ka san malam wanda suka yi aure shekara 20 da ya wuce malam sun more. Mu dai muna ma Allah godiya, Allah mun more wannan. Masu aure yanzu tausayinsu nake ji. Saboda ana aure ne lokacin da kowa ana maganan Tinubu ne kawai ya cire tallafin mai. To da yawa dangi sun cire tallafin aure. Wallahi sun cire. An cire tallafi. Shi yasa in mutum ya aure yanzu kafin ya kai sai ya sha wahala. Na faɗa muku sati 2 da ya wuce na a filin ɗaura aure ango a da shi ya fi kowa kumari. Ranar biki na wallahi na gaya muku, kwanan da nake gaya ma wata ƙanuwar mamana, ita ma ta manta. Da muka ɗauko wannan shafta, ranar biki na rigan da zan sa wallahi ban sani. Da su bayi ita ta zo ta kawo mu. Ɗagawan hantsi irin da yamma ɗin na ta zo ta sake bani wata. Da safe sun kuma dangin baba. Domin ai su ne ranar su kuma gidan amarya za su yi mene? Za su zo. Uwa dangin uwa sun nasu sai dangin uba. Su ma suka ɗauko suka ba mu. In ko ka shiga ɗaki, Allah gafarta mala, in amaryan ne ga uwa ta rabi, sannan kai kuma gagara. Sai kai wata 6 baka sai komai ba. Department department malam. Wallahi haka za a gani. Komai yaki. Shinkafa, masara, manja irin ɗirka-ɗirka.
Robobin na ba haka ba ne ba? Sai dai kawai ka wanke 10. Bayan ka kawo auren, ka kawo da kumari. A kwanaki duk wanda ya ganka sai ya ga kana wani shiny. In ko ka yi musabiha da kai sai ya ji hannunka kaman ataba. Amma yanzu ka je filin ɗaura aure sai dai ka ga ana gane ango ne da rankwalelan kai. Rankwalelan kai. Azaba da wahala. In ya shiga ɗakin amarya haka kwana biyu, kaga inda ka san wanda cutar kanjamau ya kama shi. Yana fargaba akwai basussuka. Wannan fa ita ce bata kai mu. Shi wancan mutumin sai aka yi mishi aure, gashi barawo. Amarya ta zo ta ce mishi, yau ba mu da wani matsala. Kullum ya tambaya ta ce ba matsala, ran nan ta ce mishi wallahi muna da komai ba gishiri, ya ce ga kuɗin gishiri. Tunda lokacin ka tara. Wannan ya baka naira 10, wannan kuɗin na da daraja. Da ƙanina Abbas na nan zai gaya muku, wallahi na shiga ɗaki a auren fari, wallahi ban da naira ko ɗaya. Naira 1. Fitowa kawai na yi, ina zuwa a wancan kwaltar, akwai wata mata na kiranta yar goma, mai ɗan wake, wasu kusan santa. Ta ce mun malamin haka take ce mun, wallahi mura ya kama ni ban samu zuwa bikinka ba. Kawai ta kwance lalita sai ga naira 50. Kuɗi na daraja. Daga nan ba rago ne ni ba sai ɗan magaji. Kuɗin a caɓa lokacin naira 20. Ina zuwa ɗan magaji na ci abinci da naira 20 saura 10. Na yi buge-buge a kasuwar na samu 200 zan fita sai ga shugaban union ɗinmu ya ce malam Ɗalha, na ce na'am, ya ce ina ta neman ka ban samu zuwa sha'ani ba, ga wannan sai ga 800. Gobe na fara samun abin da zan juya. Tun daga ranar zuwa yau ina rantse maka da Allah ni dai ban san wani abu tsiya ba. Suna in na dawo ba wancan matan ba. Ita ta naira 50. Yanzu a wajen kama ake nema kai angon. Haka ne ko ba haka ne? Ta ce ba gishiri, ya ce gashi, ba manja gashi, ba kaza gashi. Ranar ta ce mishi wallahi yau ba mu da komai, ya ce to ba. Yau na ga ta gallabi na. Gashi bai iya sana'a ba sai sata. Sai ya fito waje sai ya zauna ya tankwashe ƙafa. Sai tunani ya fara zuwa mishi, ya ce to in je in sata na tozartar da kai. Na tozartar da surukannai na, na tozartar da iyayena da ƴan uwana. In matana na da ciki yanzu na tozartar da ɗana. Ya dinga fargaba. Sai ya ga abin da ya fi kamata kawai ya je ya nemi na yi. Yana haka sai ga wani bunsuru ya zo yana tsalle ɗan taure yana tokarin uwan shi, ya ce ɗan banza da an ma aure da kayan hankali. Shi hankalin ya zo yana ganin har bunsuru da za a yi mishi aure zai haka. Ku saurara. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Aure ba talauci ba ne, wallahi arziki ne. Abinda ban Allah bai baka ba ne wani Allah zai baki ta jikin ɗansa ne. Wani Allah zai baka ne ta sha'ani in ya taso maka, Allah ya sa akwai wanda baya bayarwa sai da wani sanadi. Da kake ji ya ce yanzu man ya sha'u bi ghairi hisab, ai irin wannan ake magana. Baka san da shi ba sai ka ganta. Wata ayan kuma sai ta nuna wa Allah aure abin da yake sawa yana sa natsuwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Na'am.
وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ta'ala ce wa min ayati, yana daga cikin alama da kake gane Allah Allah ne bayan sama da ƙasa. Kada ma wata aya ta ce wa fi anfusikum afala tubsiru. Sai Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya ce Ubangijinku ya halitta muku matayenku daga jikunanku. Asalin matan kai ne, ai Hawwa'u daga Adam. Sai Allah ya ce li taskunu ilayha. Allah ya halitta ta ne domin natsuwa, domin ku natsu zuwa gare ta.
Ita mace ba yar walakanci ba ne, ita mace ba abun zagi ba ne, ita mace ba abun duka ba ne. Yau to zartar da su muke yi. A'a, ita kalla wata asibiti ne, duk wani patient da ka sani in ka shigo da shi, in dai ka shigo da shi cikin gida za ka warke. Ita sakan ne, natsuwa ne. Litaskunu ilaiha. Domin natsuwa, natsuwan da mace take bayarwa, wallahi mahaifinka ba zai baka ba wani ne. Mahaifiyarka ba za ta baka ba. Abokinka ba zai baka ba. In kuna da ja, ga misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kogon Hira. Mala'ika Jibril ya zo ya matse shi. Ya ce yi karatu, ya ce ni ban zama mai karatu ba. Ya ce sai da ya ji kamar ransa zai fita. A lokacin ne shaidan annabtan manzon Allah ya zo. Da Jibrilu ya koma, manzon Allah ya ga ba mala'ika, da ya fito ina yi gida wajen wa? Ba kuma ansa ba. Ya bai je wurin sai na Abubakar ba. Ya bai je wurin sai na Abubakar ba. Kai ka ce ai kila ai lokacin bai imani ba, saurara ka ji. Dangantakar sayyidina Abubakar da manzon Allah tun a jahiliya ne. Abokin ne, ko da kaji Allah ya ce inna tansuruhu faqad nasarahu Allah in akhrajahu alladhina kafaru.
فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Sai ya ce Da Allah ya ce in ya qul sahibi, yayin da ya ce wa mai sahabinsa, duk Qur'ani duk sahabbai ba wani sahabin da ya ansa sahib sai na Abubakar. To ka je ka bincika sahib din ba kawai ba. Tun jahiliya abokin manzon Allah ya san manzon Allah. Shi ya fara gane manzancin manzon Allah tun kafin annabi ya zo ya ce shi manzon Allah. Suna tafiya suka zo Syria, Shams. Suna zuwa suka ga wata magarya, sai suka yada zango a hanyar kasuwancinsu. Suna zaune sai da Abubakar sai hango wani rahi ƙarƙashin wata bishiya, sai ya tashi ya je ya ga waye. Yana zuwa ya ga rahib ɗin nan, sai rahib ɗin nan ya ce mishi wane ne ci a zaune? Ya ce Muhammad ibn Abdullah. Ya ce Muhammad ibn Abdullah, ya ce Muhammad ibn Abdullah Rasulullah. Ya ce manzon Allah ke. Ya ce mu mun gani a littafin mu ba wanda zai zauna ƙarƙashin magaryan nan sai annabin ƙarshen zamani. Sai na Abubakar kawai sai ya ji. Shi yasa kuka ga ba a sha wahala ba, manzon Allah na zuwa ya ce manzon Allah ne, wa sadaqa fi kulli ma ja'a bihi rasulullah. Bai taɓa ganin ta manzon Allah ba. Har Isra'i da sahabbai suka ɗan yi haka, sai na Abubakar ya ce shi ya faɗa, ya ce in ya faɗa na kasance ina gasgata shi da abin da ya fi haka nisa. Amma manzon Allah a wannan yanayin bai je gidansa yana Abubakar, sai ya je wurin Nana Khadija. Saboda abin da yake buƙata a lokacin wallahi ba wanda za ya iya yi sai ita, kuma ta yi ko ba ta yi. Da ya karanta mata sai ta ce ma yuhziyaka Allahu abada, Allah ba zai kunyatar da kai ba. Innaka la tasillu rahim, kana sadar da zumunta. Wa tahmil kalla, kana ɗaukar nauyi wanda baya da shi. Wa taksibul ma'duma, wanda ya rasa ma sai ka bashi. Wa taqina ala nawaibul haq, kana taimakekeniya akan lamari na gaskiya. Ya za yi Allah ya wulaƙanta kai, kunyatar da kai. Tace tashi mu tafi wurin Waraqata bin Nawfal, yana da ilimin at-Taura. Ka ɗauke shi kamar yanzu ne ka zo da matsala, matanka ta ce bari ta kai ka asibiti. Ta je wurin Waraqata bin Nawfal, ya ba shi labari, ya ce na musul akbar, wanda yake zuwa ma Annabi Musa, bi ma'ana mala'ika Jibril ne. Ya tabbatar mishi da ga fa matsayin da yake kai. Ya ce kuma ina da a ce Allah zai ja kwana na, sanda jama'anka za su kyare ka, su ƙi ka, su kore ka, ni kuma baka kariya. Manzo Allah abin ya bashi mamaki, ya ga farin jinin da yake da shi. Yace yanzu za a kore ni? Yace ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an ƙi shi, an kyare shi, sai an kore shi.
Isa wannan na daga cikin tudun da muke takawa. Don ka zage mu kayi banza, ka harare mu kayi banza, ka aibata mu kayi banza. Mun san hanyar da muka biyo, mun ɗauko daga miƙati. Masu da'awa suna karanta irin wannan za su huta. Wasu da yawa sun rushe saboda zargi. Kana zargin wa me zai maka? Aka gama da malam yanzu na karanta a irin dama bai dace ka sauka ba balle yanzu. Wa bai iya tsina nama kani komai, kani bai iya tsina nama wa komai, makwabci bai iya tsina nama makwabci komai. Ko ba haka ba ne ba, haka ake zaune. Shi ke nan ka raba ni da Allah an biyo biyu. In bayyana da aqida na saboda kai, man anta man muallimuka hu ayu. Dan iska dan shi'a akan titi yana zagin Abubakar bai ji shayi ba. Sai ni kiri-kiri in shayin ɓoye ni ahli sunna ne. In ɓoye akan me? Kyautan Allah. Abu Lahabi bai zama ahli sunna ba, Allah ya ce ni na zama. Abu Lahabi ya mutu an ne, Allah ya ce to kai ga ka musulmi. Kafirai kullum gari ya waye suna tunanin ina ma da za a ce su zama kai ne. Roba ma ya waddin labina kafaru law kanu musulmi.
الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Allah ya ce ruba ma ya waddin labina kafaru, wallahi rana in ta fito duk kafiran duniya bilisanil hal sai sun ji ina ma da a ce kai ne, ina da a ce su kai ne. Yammaci na yi za su yi bacci sai su yi tunanin ina ma da a ce gari ya waye su ji su musulmai. Kai kuma nan ka wulaƙanta kanka. Ku saurara jama'a, litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya muku almawadda, soyayya, wa rahma, sannan ya sanya muku tausayi. Ƙarƙashin aure ake samu wannan soyayya. Waye gari kawai kaga ga wata kawai Allah subhanahu ta'ala ya ijiye ta taimaka hidima, taimaka abinci, tana ƙaunanka, ta share maka ɗaki, ta share ma takalmi. Duk wannan Allah ya ijiye maka wannan daɗin nagarta. Inda za a ce za ka mutu, ita ne za ta zauna ce ziyayi sai ta yi wata 4 da kwana 10 saboda ƙaunanka Allah ya ije mata. Yin wannan ma ibada ne saboda mutuwanka. Wannan fa duk a cikin aure ne. Allah ya ce inna fi zalika la'ayatan. Cikin wannan bayani Allah ya ce akwai alama, amma li qaumi yatafakkaru, ga masu tunani. Yanzu wanda bai da tunani yana cewa to ai matan ne, ai wallahi tallahi matan ne, ai dan ɗan banza ne, kaza kaza. Allah ga mata malami, yi tunani. In kai tunani lafiya lau, za ka gane abin da Allah yake nufi. Saboda haka ku gane wannan na daga cikin kaɗan daga cikin fa'idojin aure. To idan aka yi aure, aure ana yin shi ne tsakanin namiji da mace. Alam yakun nutfatan min mani yumna.
ألم تكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Sai ya ce Allah shi alam yakun nutfatan min mani yumna, ashe dan adam bai zama daga digon mani ne ba wanda aka sanya shi a cikin mahaifa. Sun makana alakata, sai zama gudan jini. Fa sai Allah ya halitta, fasawa, sai ya daidaita kowa ya zama mutum. Sai Allah ya ce amma sai muka raba gida biyu, wa faja'ala minhum zawjayn dhakara wal, ku riƙe wannan, zawjayn dhakara wal unsa. Sai muka sanya su jinsi biyu. Sai Allah ya fara ce zakar, namiji. Wani aka fara ambato? Namiji. Ka karanta Qur'ani ka gani, duk inda kake karanta in ya zo maganar namiji da mace sai ya faɗi namiji ya faɗi mace. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى.
Sai ya ce sai Allah ya ce wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Sai aka fara da namiji sai mace. Wuri ɗaya ne aka fara da mace. Kawo wajen.
ذرية
Subhanallahi kuwa ai dole ka ce subhanallahi. Kawo wajen. Na ga wasu mahaddata can suna daga hannu, ku taimake shi. Asariqu wasariqatu, kaji wa asariqu, kaji ma namiji aka ce. Azaniyatu ne wazani, nan wurin zina ne.
Very good. Ya habu liman yasha'u ne inatha.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء
To ka je ka bi shi kenan, shi ma a nan ana so a nuna maka bakin aqidar jahiliya ne, saboda ba sa son ƴaƴa mata. Sai Allah ya ce to ni kuma da ita ma na fara. Lillahi mulku samawati wal ard ya khaliqu ma yasha. Mulkin sammai da ƙasai, mulkan wa khalqan wa abida, Allah ya ce nashi. Allah ya ce ya khaliqu ma yasha, yana halitta abin da ya so. Tunda yana halitta abin da ya so, to kai haƙuri da abin da zai baka. Kai cikin kyautan Allah ya habu liman yasha'u inatha, ina ba wanda ya so ‘ya'ya mata. Da wannan malamai suke cewa duk wanda ya fara haihuwan ‘ya'ya mata, ga dukkan alamu Allah ya zai sanya ma haihuwar shi albarka. Domin su ‘ya'ya mata lahira ake nema da su. Duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata, kaga yana da ‘ya'ya mata da yawa, Allah yana son ya sanya shi ne ya zama mai tausayin al'umma, dan ya rinka bika su. Ta gama tarbiyyarta ba, ta sha aƙida, ta sha ibada, ta gina gidan wani. Rana guda ya zo ya karɓa, ko ba haka ba? Shi kuma namiji ba shi ke tsara gida. Daga duk wanda ya ga Allah ya bashi ya mace, ya jira ya gani, sai ya ga Allah ya sanya mishi tausayi, domin gobe da jibi zaka samu ƴaƴa har da wanda ba naka. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u me dhukur. Aw zawjuhum dhukrana wa inatha. Ka gani da aka zo sai Allah ya ce ko kuma ya hada mishi mazan da mata, sai aka sake dawo maka wai ita kuma kai ya ruɗe ta, wai kai ya ruɗe ta, wai ana ɗan rikodin ne Allah ya taimake ka. Wai ita kuma kai ya ruɗe ta da aka ce ya habu liman ya sha'u inathan, ta ce aha ai sai mu. Sai Allah ya ce au yuzawwijuhum, sai ce mene kuma zukuranan wa inasa. Sai aka sake dawo maka ta gane matsayin yana nan. To me nake so nuna mana shine in aka haɗa aure miji da mata kenan yanzu in kun gane wayannan ayoyin da misalan da waye oga, waye oga, ba kuma an sa ba miji. Shine Allah ya ce arujali qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce arujali qawwamuna 'ala nisa, maza su ne jagororin mata. Eh, kai ne jagora. Me ya dalili? Sai Allah ce bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita da sashi su bai sashi. Me ya fifikon farko? Ka fita hankali. Ita na kisatul aqal ne. Daga da zaran mun ga ka ja baya, wani zan buge ki. Kai ma ka zama na kisatul aqal. Ha, ita zama wallahi duk hangenta bata kai ka ba. Shi yasa mazaje da suke barin ma mataye gidajensu, wallahi kifar da gidan za su. Yanzu zafin gari ya sa mazaje da yawa sun yadda gidajensu. To ita ko na kisatul aqal tana da ƙarancin hankali, waddin tana da ƙarancin addini. Abu na biyu da yasa aka fifita ka a kanta, kai kake jagoranci, ita ba ta yi. Jagoranci ama wuka da nama mace ba ta yi. Da a ce masallacin nan duka mata ne, a ce za su yi sallah, liman ba za ta shiga gaba yadda liman zai shiga, sai dai ta tsaya a tsakiya. Haka ne? Me yasa ana nuna maka jagoranci ma Allah bai dora musu. Abu na uku, hatta ƙiran jiki. Ƙiran jiki da Allah ya maka da nata da nata ba ɗaya ba. Na goyo ƙanina a mashin, ina irin jakin baban gida ɗin nan. Idan na shiga haka, haka nake shiga gab gab in wuce ko motsi. Sai na goyo amarya na. Ina shiga da ta ce da muradi wanda ke ka gani ko. Kaga bambancin namiji da mace, jikinta ba zai ɗauka ba. Isa mata da kuke ganin kullum sun bar ɗakunan mazajensu, sun je aiki, sun je nema, to rinka kallon yadda suke kasancewa. Ba sa moruwa, ba su yi aikin gida. Saboda ita asali yar cikin gida ne, Allah ya ce su tabbata ne, wa qarna fi buyutikunna.
في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, mata ku tabbata a cikin gidajen ku. Inda ba a raba hanta da jini, wallahi mace yar cikin gida ne. Da yawa har ahli sunna sun saki matayensu. Mutanen da ka ga mace a waje ina Sun gatanta ta, sun ci gajiya. Shi yasa ko ABCD iyayen ba su iya ba, amma ku je ABU, galibi prof prof ɗin nan iyayen su ko ABCD ba su iya ba, amma sun kinkishe mutanen kirki. Saboda sun zauna, sun riƙe aurensu, sun kula da yayansu. Yanzu nake magana Nana Khadija. Nana Khadija karimiya ne, kalli darajanta, kalli dukiyanta, amma tana auren manzo Allah ta dawo ta nan gida. Sai ta koma yin ma annabi hidima, sai ta gina ma annabi gida. Wanda yasa Nana Aisha ta ce ban kasance ina kishi da wata mata ba cikin matan manzon Allah, ta ce irin da nake da Nana Khadija. Me yasa? Ta ce li kasarati dhikraha sallallahu alaihi wasallam, yawan ambatanta da annabi yake. Ta ce akwai ran da na ce wa manzon Allah, Allah ya maka canji da sabuwan jini, ka koma kana tuna tsohuwa ta gane da mutuwa. Manzo Allah ya ce har yanzu Allah bai mun canji da kamar Nana Khadija. Ya ce ta gaskata ni sanda duniya suka karyata ni, ta hana ni yan canji sanda duniya suka ne suka bani, ta bani yan canji sanda duniya suka hana ni. Sannan na uku, ‘ya'yana mafiya yawan ‘ya'yana na haifa da Nana Khadija ne, don haka ta ci gida. Ta ci gida sai ta zo ta tsaya a gida. Ku gane wannan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kai wa bima anfaqu min amwalihim, da ciyar wanda mazaje suke yi ma dukiyarsu. Cinta da shanta da sutura yana kanka. Da yawa an bar ma mataye gida fa jama'a, gida fa na watsewa, gida na tambadewa, inda ƴaƴan ahli sunna bai dace a gansu ba fa ana ganin su. Kuma ba wani abu ya sababar ba, kowa ya kama hannu. Talauci, duk talaucin ka ba kai talauci irin na zamanin sahabbai ba, amma da talaucin nasu suna da zuciya, sun riƙe gidajensu. Ku fahimci wannan da kyau jama'a. To kaga kenan auratayya waye oga? Namiji shine oga. Ita kuma mace mai matsayinta shine biyayya. Shine biyayya. Ita nata za ta bi ne. Siffa ma na salihan mace kenan. Ya riga mata malam. Da ka ce ka za ta ce to, yi min ka za ta ce to, in dai ba saban Allah ba. To ita kuma abin da aka dora mata kenan, dan kai ne oga. Kisa wannan ayan da Allah ramma ya tsaya akan ta, ai cikinta ta tabbatar da haka. Sai Allah ya ce fasalihatu qanitatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allah ya ce fasalihatu, Allah ya ce salihan mata. Yanzu za a yi walƙiya magani, kila kana da salaha. Sai Allah ya ce qanitatun, ita ce ayi mudi'atun li zawjiha, ita ce mai bin mijinta. Salihan mace ita bin miji take yi kawai. Me yake so shi za ta yi mishi. In ka ga turjiyanta sai dai sabon Allah. Wannan ka fahimci wannan, in kai kana da mata mai turjiya, in ba ya sa ba za ta halaka ka. Magabata ba sa sakaci, yanzu mun yi sakaci, mun shigo da yaka buka gidajenmu. Shi yasa iyayen da sai sun darje za su ga wa zai shigo musu gida, wa za su haɗa jini da shi. Yanzu ana shigo yaka buka. Tana zuwa ta miƙe mulki, mijin ba zai sarrafa ta ba. Ta raba shi da uwan shi, ta raba shi da uban shi. Kuma shi ba zai iya wani abu ba. Ina jin wannan sautin abin da zan faɗa zai je cikin gidajen da wanda abin ya faru da zan faɗa, wallahi wannan sautin yana kaiwa. An zo an same ni aka ce min ga wani yaro yana gaba da uwan shi. Me ya matsala? Shine sun samu matsala da matan shi. Matan ma ta daina ba uwan abinci. Shi kuma ya goyi bayan uwa. Ya ce ta ne bata kama girmanta ba. Aka bani namban wayan shi na kira shi. Ya ce zai zo, har yanzu bai zo ba, kuma har yanzu bai daina magana, har yanzu bai koma yana magana da ita. Irin wa'annan matan fa su suke cikin gidajen mu. Tafi ƙarfin miji ya bushe. Kuma irin wannan matan kar ka ce ai su malamai, wallahi har malamai suna samun wannan jarabawa. Wani malamin da kake gani aliman ne a masallaci yana wala dhalin ana amin, wallahi ya shiga cikin gida zaka sha mamaki. Sai abin da ta ce jikin shi yana rawa. Me yasa? Saboda tafi ƙarfin shi.
Sai na Umar ɗan shi Abdullahi ya yi aure ne. Sallar subahi ya waigo, yana waigowa ya ga bai gan shi a sahu ba. Tarewa ran da aka tare kai sai ya wuce, yana zuwa ya ce rubuta mata takarda. Ba irin wannan matan nake so ta zauna da kai ba, za ta rubuta mai tarbiyya. Annabi Ibrahim Ismail, kun san wannan kissa. Dan tona asirin gida ne kawai ya ce me a canza ƙofar gida. Amma yanzu ga mata nan a cikin gida mun shigo da yaƙa buka sun su kurkuta gida. Hijabi ta ce ba za ta sa ba, makaranta ba za ta ba. Ki kuma kana jin tsoron ajika, a ji hayaniyanka da ɗanja da ainihin matanka, matsayinka na lima, nan kuma za ta yi maka kisan kwandon tumatir. Kwandon tumatir ta ina yake mutuwa? Ta ƙasa. Ana nan ana nan sai duk ta bushe ma 'ya'yan kundi su lalace. Sai a taso ƙiri-ƙiri, duk mutumin kirki ba zai je aure ka ba, saboda ya san baka fi ƙarfin gidanka ba. Mace ta lalata gidan. Wani ya zo yana neman aure, na haɗa shi da wata, na samu uban ya ba da dama aka tafi. Da ya tafi yarinyar ta fara mishi tambayoyi, ta ce daga ina, kuma ya aka yi ka ganni? Ya ce mu ci gaba da magana, ta ce aka dakata. Wallahi ko baba ya zo min da abin da bai mun ba tambaya nake ma. Idan na ga bai mun ban ce ba zan yi ba. Ya ce ta ce kai wallahi yakan siyo min abu bai mun ba ban jefe shi da shi. Na rantse muku da Allah abin da aka yi kenan. Ce in jefe shi? Ai ina ji malam Adam in kai ne ai zaka biya sadaki. An fasa. Ina mai tabbatar maka auren da bai yi ba kenan. Kuma a yanzu ina gaya maka ba zai rasa yara biyar ba. Duk sun isa aure. Ana gudun su. Ina aka samu asalin matsalar? Tushe. Uwa ba a yi sa'anta ba. Ba ka je wai a'a, su mata ba ƙarfi ake sa musu. In ka tsare haƙƙinsu da Allah ya ɗora maka sai sun bi ka. Muna sakin gidan ne ko ba haka ba? Ka bar mata wani abu za ta yi, eh ai wabe ma an faƙo Allah ya ci. To daga nan kuma fa za ta fi ƙarfin ka ai. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma in za ka yi duk abin da aka ce ka yi, jira ka gani komin ƙanƙanta. Shi kuma a nan ka tsaya ne ka kalli samun ka. Wani lokaci muna ƙarya. Yana shan shayi da buredi da ƙwai, wallahi tuwo Allah ya bani shi za a yi. Ta wurin ciyarwa ma Allah bai matsa min ba, liyun fi zu sa'ati min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah ya ce liyun fi zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar ruwa da wadatarsa. Ya sha buredi da ƙwai kai a ci da ɗawisu. Sai Allah ya ce maka to ai takarda biyu ne. Akwai dama wanda zai ci wannan a duniya, amma a ɗauko ɗaya takarda a buɗe shafin. An gane wannan ko ba haka ba? To ɗaya shafin fa wa man qudira alaihi rizqu. Wanda aka kuntata mishi kaga bai kai wannan. Ai ka ji an ce qudira, ai ba sai an fassara maka wannan. Kai ka san daga ji akwai dan wani abu. Falyunfiq mimma, akwai tsauri in ji lima. Falyunfiq mimma atahu. Ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Saboda haka ita ce mai bin ka. To kakka ji kuma Allah ya sa ta a ƙarƙashin ka. Ka ce to bari ka zalunce ta. In Allah ya so, ai mu lura, manzo Allah ya siffanta mana mata da ƙashin haƙarƙari. In ta faranta maka yau, an jima za ta munana maka. Wani yana so ya gaya maka, in ta birkice maka, inda Allah ya so, a karkacen za ta zo. Baka isa ka shiga gidanka ba wallahi. Baka isa ba. Saboda haka duk yadda za ka yi, kakka yadda ka tsananta mata, ka munana mata, ka cutar da ita. Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ai ga wasu annabawa can, matayensu sun fi ƙarfinsu. Haka ne ko ba haka ne ba? Da haka in kaga kana juya naka ka gode ma Allah. To yanzu mun gane miji ne oga, mata ita ce me take bi. To zo mu zauna, shi kuma zo ne me zo mu saba. To yaya in saɓani ya zo liman? To ku riƙe wannan sai sati mai zuwa. Wannan gaban tana da matuƙar muhimmanci domin galibi musulunci ya tsara yadda ake warware saɓani. Saki shine matakin ƙarshe.
To yanzu kuma saki shine dawo mataki mene farko. In Allah ya yarda sati mai zuwa akan wannan za mu tashi. Abinda na karanta daidai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.